Na ga alamun ba abin da ke damun ki, kawai sai dariya yake ki da murmushi.
Lafiya ƙalau.
Gaskiya ne na yi farin ciki da jin haka, kuma kin ga kayan nan sun miki kyau sosai.
To ai kai ne mawa kwalliya. Ai ni na fi so ko da wani lokaci na ringa saka cikin farin ciki.
Wato dama akwai wata magana da nake so mu yi da ke. Kuma wanda ce ya kamata ce kin san da shi. Kin ga zaman mu da ke a nan gidan babu wata harkar karuwa tsakani da ke. Shi yasa na yi making decision cewa ya kamata in samo miki abokiyar zama.
Me abokiyar zama? Yar aiki za ka ƙara mana?
Ba yar aiki nake nufi ba, abin da nake nufi a nan shine ina so na ƙara aure.
Za ka yi mene ne?
Shi miki ne ina so na ƙara aure. Wanda kuma kin san cewa addini na ma ya halatta da hakan.
Ina ban ji abin da kake faɗa ba ne.
Abin da nake nufi a nan shine tunda muka yi aure da ke ban taɓa sanin menene daɗin aure ba. Dan na ce kuma zan yi wannan abin, kin ga ban zo da laifi ba ko?
Kaga, kai ka fi kowa sanin ba na son irin wannan wasan. Idan za mu dinga magana da kai, har in za ka yi min zancen kishiya, kai ka san ba na so, ni ba na son irin wannan wasan, ba na so.
Kin fi kowa sanin babu irin wannan wasan tsakanina da ke. Wanda kuma kin san abin da ke faɗa gaskiya ne.
Wai kai da gaske kake maganan ka ne? To Allah ya kiyaye. Allah ya tsare ni, Allah ya kiyaye ka je ka ɗauko min mace ka kata cikin gidan nan. To ni bari in gaya maka. Ba na son kishiya, ba na ƙaunata, kuma wallahi tallahi ba za ka kama mace gidan nan ba. Daga ni sai kai mu zauna zaman duniya. Kai ni dan ni ba na so, dan Allah ni ka bari, ba na so. Ha.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Haka ana sallama mutane.
Alaikum salam.
Wawa, sannu. Ina gajiya. Tashi, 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 tashi. Na zo ne maganar an ce za a sai da gida. An zo an taya gida ne?
Tunda na sa ta a kasuwa sati 2 kenan ba wanda ya zo ranka.
Ah, to dama ke banda abinki wa za ki gani ma zo ta yi wannan gidan sai an shekara ba wanda kika gani ya zo nan gidan ya ce na san wannan gidan. Domin kalli, kalli nan a barbashe, kalli nan kwata ko ina gida ya kace kace, kin lalata gida, kin kace kace gida, kin ci mutuncin gida, bai san darajar dukiya ba. Ba wanda zaki gani in za a shekara ba wanda zai ce na san wannan gidan naki. Ni ma abin da ya kawo ni so nake na siya na rushe shi na mai da shi kangon rinka zuba awakai da tumakai suna kiwo a ciki. Saboda haka nawa ne kika wa gidanki kuɗi na ji?
Ranka ya daɗe, ban sa mai kuɗi ba, ni dai abin da na sani na saye shi 250.
250? Ca! La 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 la. Amma kin yi gangan cikin zara jiki. Hanya da aka yi ba ke ka samu kuɗin da kika sayi wannan gidan ba. Ba abin da zai sa mutum ya samu kuɗinsa da wahala ya sayi wannan gidan naira 250,000. To ni abin da nake so da ke, wannan gidan ya fi ƙarfi na. Na fita daga cikin cinikin sai an jima ki.
Ranka ya daɗe, kai hau.
Ah ah. Ana ciniki dole ne?
Ka dawo.
Ba kuɗi na ne fa? Ba wani magana dole, ni ba zai mun ba.
Kai haƙuri ranka ya daɗe. Ina da marayu guda biyu. In ban sayar da gidan nan da me za mu ci? A ciki zan biya musu makaranta ranka ya daɗe. Kai haƙuri ka taimaka mana.
To tunda kin faɗi haka, kin yi wannan maganganu saboda marayun da kika faɗa da kuma kuɗin makarantarsu da a taimaka, na sai wajenki naira 100,000.
Ranka ya daɗe, 100,000 ba. Ranka ya daɗe, da bai muka ci abinci da me na biya musu makaranta, magunguna ma da nake sha ranka ya daɗe. Kai haƙuri. Haƙuri. Ka ƙara wani abu ranka ya daɗe.
Banda ni din ma duk garin nan waye zai siyo wani gidan naira 100,000? Ki gaya min wanda zai siyo wani gidan naira 100,000. To in kin siyar ba na son dogon surutu, ki siyar, in baki siyar ba na baki kawai.
Ranka ya daɗe, ka dawo.
Kin ga ke wannan fa abin da ya dame ki ne. Ba marayu marayun ki ne, ba na kashe babansu ba, babu abin da ya dame da su. Ƴaƴan ki ne, ƴaƴana ne, ni na san yadda nake kula da ƴaƴana. Ke kuma marayun ki ne, ba na kashe babansu ba, ba ruwan da ya dame ni. Magana cinikin gida na zo, ba magana marayu na zo yi ba.
Shikenan ranka ya daɗe. Shikenan.
Abin da nake so da ke, nan da awa ɗaya ki ɗebo takardun gida, zan taho da kuɗi ₦100,000. Kuma na ba ku notice ɗin kwana 10. Kwana 10 ku haɗa ina ku ina kaf da gidan nan a fita, a bani makullin gida. Ni kuma in ɗauko gireda ko in ɗebo ƙatti da kayan abin nan duk a rushe gidan nan gaba ɗaya, domin wannan ba za a iya barin sa ba wani ɗan adam da zai iya zuwa iya rayuwa a irin wannan gidan naki. Kin ga tafiya ta. Sai na zo.
Kin gani? Abin da nake gaya miki kenan, kin ƙi ji, kin ƙi sauraron magana na. Ke ne India, ke ne America, ke ne China. Har Gabon sanda kika danna kika je. To yanzu kin kashe kuɗin, ya suke, ya zaki da wa'annan marayun da aka buta aka bar miki? Eh?
Da na dawo na samu fili. Wani gida ne, gidan ƙasa. Mun koma wajen da
An gaya miki. To yanzu kika gama yawo, kika gama kashe kuɗi.
Barin sa ba wani ɗan adam da zai iya zuwa iya rayuwa a irin wannan gidan naki. Kin ga tafiya ta. Sai na zo.
Kin gani? Abin da nake gaya miki kenan, kin ƙi ji, kin ƙi sauraron magana na. Ke ne India, ke ne America, ke ne China. Har Gabon sanda kika danna kika je. To yanzu kin kashe kuɗin, ya suke, ya zaki da wa'annan marayun da aka buta aka bar miki? Eh?
Da na dawo na samu fili. Wani gida ne, gidan ƙasa. Mun koma wajen da
An gaya miki. To yanzu kika gama yawo, kika gama kashe kuɗin nan, kin samu maganin? Sai dai a zo a wanke ki.
Nemo mana abinci.
Ki tura yaro ina shago ya fakaici ido na ya je ɗauko biredi, ki ce ba laifinsa ba ne?
Kai haƙuri.
Barin sa ba wani ɗan adam da zai iya zuwa iya rayuwa a irin wannan gidan naki. Kin ga tafiya ta. Sai na zo.
Kin gani? Abin da nake gaya miki kenan, kin ƙi ji, kin ƙi sauraron magana na. Ke ne India, ke ne America, ke ne China. Har Gabon sanda kika danna kika je. To yanzu kin kashe kuɗin, ya suke, ya zaki da wa'annan marayun da aka buta aka bar miki? Eh?
Da na dawo na samu fili. Wani gida ne. Umma, ke kika sa ni cikin wannan matsayin da na shiga ciki. Umma, ina so don Allah abin da kika yi min, kar ki ma wannan. Umma, ke kika sa ni cikin wannan bala'in da nake ciki. Ba ki riƙe amana da mahaifiyarmu ta bar miki ba.
Kin ga kafa zafin ciwo ya sa ki min sharri. Wannan wani irin magana ne haka? A? Me na miki to?
Umma, abin da kika yi min shi ya sa ni cikin wannan matsayi.
Umma, gobe goben nan dai za a ɗaura mai aure.
Ja baki zo kin gaya min tun da wurwuri ba.
Umma, yana gaya min, amma ni na yi tunani wasa yake min. Sai kuma yau da ya gaya min.
Ana wasa da maganan kishiya? Kishiya? To bari in gaya miki. Na ba su kwana 7. Ke ni kwana 7 ma min yawa. Ni ɗin nan da kika gani ba a taba min kishiya ba, kuma ƴata ba za ta zauna inda ake za a mata kishiya ba. Ƙarya ne, ba dai nan ba. Akan wani dalili? Ko da shike shashancin ma daga gare ki ne.
Da kina jin shawara ta, ai da duk wannan bai zo ba. Kishiyan me?
Umma, na gaya miki kwanakin baya, duk sanda zai zo wajena sai ya ajiye maƙudan kuɗi ko ya yi min alƙawari fa. Na gaya miki, Umma.
Kin gani? Ke da Allah ya miki gyaɗan dogo, mijinki na son ki. Kin ga da za ki kame kanki, duk maganan kishiyan nan duk ba za ta taso ba.
Umma, kame kai kamar ya?
Ah, idan ya zo ya buƙace ki, ki kame kanki, ki ƙi yadda da shi. Duk abin da kike buƙata, wallahi jikinsa na rawa zai baki shi ba tare da ya ja miki lokaci ba. Maganar kishiyar nan ma da duk ba a yi shi ba.
Umma, wani lokaci sai ya dinga bani tausayi.
Ina maganar tausayi?